Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Gora, kashi na 8. A haka ta kammala kwanakinta 2 a gidan, babu mai ce mata haka ita ma. A ranar da za ta tafi gida, sosai ta tashi cikin kuzari da farin ciki. Da daddare ta tattara 'yan kayanta ta fito ɗauke da jakarta. Sannan ta je har ɗaki ta wa iya sallama kafin ta wuce, fuskar nan ful sanyayyen murmushinta. Tunda ta nufo gida take Allah Allah ta isa. Ai kuwa tun daga soro ta rangaɗa sallamarta. Iya ta amsa tana fitowa daga ɗaki tana faɗin, "Oyoyo shalelina." Kwasowa ta da gudu ta rungume Iyami tare da faɗin, "I miss you, Iyami na." Iyami da ba karatun boko ta ba ta ce, "Sannu da zuwa. Ya kika baro mutanen gidan naku?" Ta biya baki ta ce, "Oho, suna can." Da sauri kuma ba tare da ta tsaya ba ta nufi cikin falon tana faɗin, "Iyami, ina ummi na?" Iyami da ta biyo bayanta ta ce, "Tana can, tana nan ciki. Kin san sanyin nan babu mai zama waje ya shanye kansa sai wanda bai san ciwon kansa ba." Turis ta tsaya, kalmar na yi mata yawo a kai. Ba kowa ne ya faɗo mata a rai ba sai Ahmadu ɗan baffanta. Zaman da yake duk dare a tsakar gida ya sa ta ce, "Shi ma bai san ciwon kansa ba, Iyami?" Iyami da ta shigo ta ce, "Shiwa?" San bata san ta yi maganar a fili ba sai da Iyami ta tambaye ta. Da sauri ta girgiza kanta ta ce, "A'a, babu kuwa." Da gudu tana buɗe idanuwanta ta ƙarasa inda Maryama take, tana kallon ta cikin soyayyar uwa, tana faɗin, "Ummi, na dawo." Murmushi Maryama ta mata tana faɗin, "Sannu da dawowa. Kin bar wasu lafiya?" A taƙaice ta ce, "Lafiya lau." Ta tsugunna har ƙasa ta gaisar da Iyami sannan mahaifiyarta. Daga nan ta ɗauki jakarta ta isa cikin ɗakin su inda take ajiye kayanta. Kayan ciki ta fara cirewa ta zube su cikin adudi da take tara kayan wanki. Duk da ta ga babu komai cikinsa, hakan ya tabbatar mata umminta ta yi mata wanki. Sannan ta adana jakar kafin wani satin ya zagayo. Tana gamawa ta fito falon gaban babban kaskon da aka cika da garwashin wuta ta zauna. Ta fara sa hannunta tana murzawa tana dariya. Daga Iyami har Maryama kallonta kawai suke yi. Babu wanda ya tambaye ta yaya ta rayu a can ɗin gida. Hakan ita ma bata faɗa masa ba, dan ta san tana fara ɗauko labarin ummanta za ta buge mata baki. Shi yasa ma ta daina bada labarin. Alƙawari ta ɗauka ko da za a yanki naman jikinta a can ta bar faɗa. Kafin ka ce mi har ta warware ta dawo Aya da ke cike da farin ciki. Kallon mamaki Ummi nata ta ta mata ganin yadda ta dawo happy Aya lokaci ɗaya. Za ka rantse a yanda take ɗin nan wani satin ba zai zo ba. Bare ta rigima da kukan tafiya gidansu. Kamar wanda ta tuna da wani muhimmin abu, ta tashi da gudunta ta tafi ɗakinsu. Inda ta ajiye jakarta ta nufa ta ɗauko. Aljihun da ke jikin jakar ta buɗe ta ɗauko 200 da ummanta ta bata. Ta fito tana ɓoye hannunta a bayanta. Da kallo duka suka sake binta har ta nufo inda suke zaune. Ta ƙarasa gaban ummin da ke mata kallo mai cike da tuhuma, fuskarta da ɗan murmushi. Sannan ta durƙusa kafin ta fito da hannun nata ta miƙa mata kuɗin, tana faɗin, "Ummi, ungo kuɗinki." Yanayin fuskar ummin nata ne ya shiga canzawa ta ce, "Ya aka kika dawo da shi? Kin tambayi wani ya baki kuɗi ne?" Girgiza mata kai Aya ta da sauri cikin hasala da faɗa irin wanda bata taɓa ganin ta da shi ba. Ta ce, "To ya aka yi kika dawo da kuɗin? Kin manta? Kin manta kin ce min ba a baki abinci a gidan ne?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ummi, ban tambayi kowa ba. Yaya Ahmadu ne." Sai kuma ta yi shiru. Cikin faɗa ummin nata ta juya baki da Larabci ta ce, "Roƙonsa kika yi, Aya? Menene bana miki? Ban ce idan kina son abu kada ki tambayi kowa ba, ki zo ki kai tsaye ki sanar man ba?" Gyaɗa mata kai Aya ta da sauri, idanunta sun yi raurau da hawaye. Ta ce, "Na rantse Ummi, ban tambaye shi ba wallahi. Shi ne ma yake kawo min abinci da kansa, kuma ko duka na ake shi ne yake hanawa. Ummi, ki yarda da ni, Allah ban yi komai ba. Idan baki yarda ma ki sa a kirawo shi ki tambaye sa." Ganin har ta fara kuka ne yasa ummin nata sauke na nauyar ajiyar zuciya ta gyaɗa mata kai. A hankali ta ce, "Kalas, na yarda, na yarda da ke Aya. Abin da bana so shine ki tambayi kowa dan kina buƙatar wani abu." Ajiyar zuciya ita ma ta sauke tare da kai hannu fuskarta ta share hawayen da suke kai. Iya dai na gefe tana jin su da kallon su. Ta san faɗan da Maryama take yi wa Aya akan daidai take yi. Shi ya sanya ma bata tanka masu ba. Har lokacin baccin su yayi suka kwanta babu wanda ya sake magana. Sai da Aya ta ga shirin ummin nata yayi yawa. A hankali ta ce, "Ummi." Maryama da ke kwance kusa da ita ta yi shiru tana tunanin rayuwarsu ta ce mata, "Biki bacci ba ne?" Gyaɗa mata kai ta yi ta cikin duhun dare da kuma yanayin sanyi. A hankali Aya ta ce, "Ummi, Ki yi haƙuri, zan ce masa ya daina bani komai, kin ji? Murmushi su numfashi sosai umman nata ta sauke, sannan ta ce, ki yi bacci, gobe kina da zuwa makaranta ko? Kada ki makara, okay? Ta sake gyaɗa mata kai kamar ta san me take cewa, ta ce, to Ummi. Daga haka suka sake yin shiru, kowa da tunanin da ke zuciyarsa, har bacci ya gaba da su. Da sassafe da wuri Ummin ta tashi Aya saboda kada ta makara. Bayan ta yi wanka da ruwan zafi, ta shirin makaranta, tana gama ta fito cikin wankakken gogaggen uniform ɗinta. Ta tarar da Iyami ita kaɗai zaune a can edge na falon su. Ƙafarta da wani irin kakkauran socks mai wani irin gashi kamar bargo. Ta yafa zaninta na atamfa duk da akwai suweta a jikinta. Kallo ɗaya Aya ce mata ta murmushi. Har ƙasa ta gaisar da kakarta, Iya mata amsa tana tambayar ta, kin tashi lafiya Shalele? Aya ta sake sakin ɗan murmushinta mai kyau da ‘yar dariyarta. Ta ce, lafiya lau Jadda. Daga haka ta fita tsakar gida, can ta samu umminta a kicin. Ta gama haɗa musu breakfast, kunun gyaɗa ce da awara. Aya na ganin favorite ɗinta ta washe baki, sannan ta gaisar da ummin nata. A nan ta gama komai da ta ɗauko kayan ta hanyar falon su da shi. Ummin ta biyo ta a baya da ƙananan cups suka shigo. Iyama na ganin su ta ɗan gyara zamanta tana faɗin, sannu Maryama. Ummi ta mata murmushi ta ce, kai Iyami, wani sai ya zaton ma na yi wani gagarumin aiki ne. Iyama ta ce, a'a, kin yi aiki wallahi, ga wannan sanyin da ake haka kika ta fama tun safe. Aya kam tuni ta tsiyaye kunu a kwaf ta fara kaiwa bakinta. Ummin ta ce, ki dai ba a hankali kada ki ƙone. Sauri take ta yi ne ta tafi kafin ta makara. A gurguje ta ci kaɗan ta tashi ta tafi ta ɗauko school bag ɗinta da takalminta. Sai folded hijab ɗinta tana tsaye a cikin falon ta gama sawa, sannan ta sunkuya ta ɗauki jakarta tana faɗin, Ummi, zan tafi. Ɗan garin flax da ta zuba mata wani ta nuna mata ta ce, Aya, ɗauki wannan, na san halinki ba ƙoshi kika ba. Dariya ta da ya bayyana haƙoranta, babu musu ta ɗauka. Ummi ta ce, Allah ya tsare ya bada sa'a. Ta amsa da amin. Iya muna tafi. ₦50 Iya ta miƙa mata tana cewa, ungunan Shalele, ki sayi wani abin ke ma, kada ki ga sauran 'yan makarantar ku suna saya. Ta murmushi sannan ta karɓa tana cewa, na gode Iyami, sai na dawo. Iyamu ta bi ta da addu'a, cikin ɗan sauri take tafiya tunda ta fito gidan. Har dai ta isa ta kawo makarantar tasu. Allah ya taimake ta bata makara ba. Ta shige class ɗinsu wanda a saman ƙofar shiga aka maƙale tag an rubuta JSS 2A. Ta samu seat ɗinta a gaba ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Kallon babban ɗanta da ya shigo ɗakin ya durƙusa gabanta iya take yi. Yanda fuskarsa ta yi wani fururu. Kai ba za ka ce ta ga ruwan alwala ba a safiyar. Ta ce, Wada, sannu. Ya ce, na'am iya, ina kwana? Iya da ke ta faman janye shirgin kwanukan da aka wanke za a kai gidan kowane ɗanta na abinci rana idan an yi. Al'adar gidan ce ko ma mace ƙauye. Duk safiya kusan duka gidajensu ba a girki, sai dai a ba da kuɗin karin safe. Kowa ya je ya siya abin da yake so. Da rana kuma za a kawo mata abinci daga kowane ɗaki. Na dare kuma idan Ahmadu yana garin to ba za ta ci ba. Sun ma sani duka ba sa wahala su kawo mata. Iya ta ce, lafiya lafiya lau, an tashi lafiya? Ya ce, lafiya lau. Iya, ya sanyin nan? Iya ta ce, sanyi kam lokaci. Ai ana yin sa kan bana. Ya ce, Allah ya ba mu ikon wucewarsa lafiya. Ta ce, amin. Aljihunsa yana hannu ya ɗauko ₦200 ya ce, iya, ga wannan, babu yawa. Ta ce, to Allah ya albarka. Ya amsa sannan ya tashi yana faɗin, iya, ni zan fita. Ta ce, to Allah ya tsare. Ya amsa ya tashi har ya nufi ƙofa zai fita. Ta ce, ab Wada, ni ko na manta. Akwai maganar da za mu yi kuma gashi har za ka tafi. Wada ya tsaya yana faɗin, iya, to ko za mu bari ne an jima idan na dawo? Iya da ke kallonsa ta ce, to shikenan, babu damuwa. Allah ya kai mu. Ya amsa yana sake mata sallama ya fita. Da dare lokacin da ya dawo ya shiga yi wa iya sai da safe. Tana zaune inda ta saba zaman, ya gaishe ta, ta amsa tana faɗin, an dawo? Ya ce, i iya. Ta ce, sannu. Ya amsa a hankali yana kallon ta ya ce, iya, ɗazu kamar kin ce akwai maganar da za mu yi ko? Iya ta ce, ƙwarai an yi haka. Ya ce, iya, wace magana ce wannan? Iya na sake gyara zamanta ta ce, maganar wasiyar da ɗan uwanka Bukar ya bari ce nake so yi muku tuni. Na ji ko kuna sane ne da shi.
Kamar yadda ni ma na kasa mantawa. Wada da ke zaune ya gyaɗa mata kai ya ce, haka ne iya, ni dai ina sane da shi, ban sani ba ko su Ayuba su ce sun manta. Iya ta ce, to tunda Allah ya sa kana sani, ina ga lokaci yayi da za a ɗauko wannan maganar. Wada ya gyaɗa kansa ya ce, to iya, amma ina ganin kamar idan babu matsala ya kamata a ce dukkaninmu muka haɗu sai a sake maimaita maganar ko? Idan Allah ya sa an samu maslaha shikenan. Iya tana ta gyaɗa kai ta ce, to shikenan, ai sai a yi haka ɗin. Idan Allah ya kai mu da safe kafin ku fita duka sai na sanar masu yanda muka yi da ku. Wada ce, i haka ne iya, yayi. Iya ta ce, to Allah ya kai mu. Ya amsa da amin sannan ya mata sallama ya fita. Da safe kamar yadda iya ta ce lokacin da suke shigowa gaishe ta, ta masa bayani kamar yadda ta yi ma Wada jiya da daddare. Ayuba ya ce, iya, wannan ai ba matsala ba ne, sai a jira shigowar shi yayan mu ji yanda za a yi. Iya ta ce, to shikenan, Allah ya kawo shi yanzu mu je. Suna cikin maganar Wada ya sallama ya shigo. Suka amsa masa ya ƙaraso ya gaisar da iya. Ta amsa sannan suka gaisa da ‘yan uwansa da suke zaune su huɗu. Ganinsa a haɗe haka a ɗakin bai bashi mamaki ba. Ya san akan maganar da suke yi da iya ne. Iya tana kallonsa ta ce, Wada, ga su nan na sanar masa komai kamar yadda muka yi da kai jiya. Tunda Allah ya shigo da kai sai a san na yi akan maganar ko? Wada ya ce, haka ne iya. Ya gyara zamansa sannan ya sake maimaita maganar kamar yadda suka sani. Duka ɗakin ya shiru suna sauraron sa sai da ya tambayar. To yanzu yaya kuke gani za a yi? Shin akwai mai sha'awar haɗa zuri'a da jinin ɗan uwanmu a cikin ku? Shiru suka duka, kowa yana zancen zuci. Ya kalli wanda yake bin sa ya ce mashi, Ayuba, kana da abin cewa ko na yi gaba? Ayuba da har fuskarsa ta nuna bai na'am ba ya ce, a'a yaya, ka dai tambayi saura mu je. Wada ya kalle sa ba tare da ya ce komai ba, ya juya kan na kusa da shi ya ce, Audu fa? Kafin ma ya ƙarasa shi ma ce a'a, shi ma ɗan ya ce a'a. Ƙaramin cikinsu kam sanin bai da ‘ya'ya manya maza sai bai tambaye sa ba. Ya kalli iya da ta yi shiru tana kallon sa fuskar ta babu walwala, cikin faɗa ta ce, me kuke nufi da haɗe kai da kuka yi? Wasiyar Bukar ce fa, yanzu duk cikin ku babu mai zarar da zai cika masa kenan? Nan ma suka yi shiru babu wanda ya magana. Cikin muryar kuka iya ta ce, to ai shikenan, sai duk ku fita ku bani guri. Menene amfanin ku tunda har ba za ku iya cika maganar ɗan uwanku ba? Kuma ni mahaifiyarku ina tuna muku girman maganar amma sai duk ku ce min a'a. Ta ƙarasa maganar cikin kuka da sauri. Wada ce, dan Allah iya, ki yi haƙuri ki saurare ni. Ko da suka ce a'a dukkaninsu, ai ni ai baki saurari me zan ce ba ko? Iya tana share hawaye da haɓar zaninta ta ce, to kai nake saurare. Ya ce, iya, ko da na tambaye sa dama na san za a yi haka, amma har ga Allah tun kafin yanzu na yanke a raina zan haɗa aurensu da Amadu. Ko da baya so tun da dai ni ina so, na san zai min biyayya, musamman kuma da yake ya san da maganar ba tun yanzu ba. Iya ta dinga gyaɗa kai ta ce, masha Allah, to Allah ya maka albarka Wada. Baka masu ya baka masu maka biyayya. Ya ce, amin iya. Yanzu shikenan maganar ko da saura? Iya ta ce, i to ai tunda har ka yanke hukunci ina ganin jiran me kuma za a yi? Yarinya ai ta isa aure yanzu, ina dalilin barinta ta gandame a gida babu mashinshini? So ake a maimaita irin wancan kuskuren na lokacin da ubanta ke bin uwar ba ta yarda da aurensa ba sai da ta gama gantalewarta sannan. Wada ne ya katse iya ya ce, to iya, duk abin da kika yanke yanzu ai haka za a yi. Shi ma kuma ai bai da aiki sai zirga-zirga kullum, baya nan kuma baya can gurin da yake aiki, sannan har yanzu ya kasa tsayar da macen da yake so. Ai yin hakan kamar sauƙi aka samu. Iya ta ce, haka ne kam. Ya ce, idan Allah ya kai mu ya dawo hutun mako zan masa magana insha Allahu. Duk abin da ake ciki kuma zan sanar maki. Iya ta ce, Allah ya kai mu. Ya amsa sannan ya kalli ‘yan uwansa yana faɗin, iya ki zama shaida, wannan maganar ina so ta zama sirri tsakaninmu. Kada wani ya sanar da kowa abin da muke ciki har sai an gama komai. Fitar maganar nan zai iya zama fitina musamman a gurin su mata. Iya ta ce, haka ne, to kuna ji dai ko? Don Allah ku yi shiru da bakunanku, kada maganar nan ya fita wani guri. Yanda muka yi daga ni sai ku, ina so kowa ya fita ya bar shi a nan gurin. Suka amsa mata da to. Bayan ta sallame su suka tashi suka tafi. Nan ya rage daga ita sai Wada kawai. Suka ci gaba da tattauna yanda za a yi domin maganar ba a so ya ja lokaci. After then sannan shi ma ya mata sallama ya tafi. Cikin kwanakin sosai hankalin Aya yake kwance. Kullum tana hanyar zuwa makarantarta Islamiyya da boko.
Kasancewarta mai ƙoƙari da mayar da hankali gurin abin da ake mata ya sa malamai duk sun santa. Ta ba kasafai ma ta cika magana ba, kuma ko tambaya aka yi a mafi yawan lokaci za ka ga ta sani, amma bata cika ba da amsa directly ba, sai dai ta faɗa wani cikin abokanan zamanta ya maimaita. Idan ta dawo gida kuma, umminta tana sa ta gaba sai ta duba littattafanta ta yi mata tambayoyi. Haka kuma tana ba ta amsa daidai gwargwadon yanda aka yi mata explaining a class. Idan an bata assignment, kafin ma ta huta za ta ɗauko ta fara yi, ba sai an nuna mata ba. A haka Juma'a ya sake kewayowa. Ranar idan ka ga yadda fuskar ta yi ciɗin-ciɗin da rashin fara'a, za ka san da gaske ba ta son matsawa nan da can. Tunda ta dawo daga school ta ci abinci take ta nuƙu-nuƙu da jan jiki. Tsakanin Iyami da umminta sai aka rasa mai ce mata komai, sai ido kawai da suka ta binta da shi. After ta yi sallar azuhur ne tana ta zaune sai ya matse fuska take yi, tana jiran wani ya mata magana ta sa masa rigima. Salama aka yi tsakar gidan. Ummi da ke zaune tana duba wani littafin addu'o'i ta amsa. Tana kallon ta ce, "Aya, je ki duba ki ga waye." A hankali ta tashi tana tafiya salalo salalo kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Daga Iyami har Ummin suka bi ta da kallo. Tana buɗe labulen za ta tambayi waye, suka haɗa ido da Amadu da ke sanye da sky blue ɗin shadda, sai ƙamshi yake yi. Juyawa ta yi ciki ba tare da ta ce masa ƙala ba. Ya bi ta da kallo, shi ma bai ce mata komai ba. Sanda ya zare takalmin ƙafarsa sannan ya sake yin sallama bakin ƙofar falon. Iyami da ke tambayar ta waye, ganin ta dawo bata ce komai ba, za ta shige ɗakin. Ta amsa da sauri tana faɗin, "Shigo." Ya ɗaga labulen yana ɗan sunkuyar da kansa ƙasa. Da sauri Ummi ta ajiye littafin hannunta tana sakin murmushi. Ta ce, "A Amadu, kai ne dama ka tsaya a waje?" Ya mata murmushin shi ma yana faɗin, "Ai ni ne, anti." Ummi ta ce, "Sannu da zuwa." Ya amsa yana sauke sallayar da ke saman shoulder ɗinsa. Iyami ya fara gaisarwa, ta amsa tana tambayar sa mutanen gida. Ya amsa da suna nan lafiya lau, sannan ya gaisar da Ummin da yake ce ma anti. Ta amsa ita ma tana tambayar aikinsa, ya ce alhamdulillah. Sai kuma duka suka yi shiru. Shi ma da yake ba gwanin magana ba ne sosai sosai, sai dai yana da barkwanci, musamman idan yana gaban iya ya fara tsokanar ta. Ummi ta katse shirin nasu ta faɗin, "Ashe ka shigo garin?" Ya ce, "Wallahi na shigo anti, ai da yake nan nake yin weekend. Ranar Monday da safe na koma." Ta ce, "Allah sarki, Allah ya taimaka ya ba da lafiya." Ya ce, "Amin." Yana ɗan kallon ƙofar ɗakin da Aya ta shige tun shigowarsa ƙasa-ƙasa. Iyami ta katse shirin da lokacin da ta hanyar kiranta. "Shalele, zo ki samo wa yayanki ruwa mana." Tana jin maganar kuma ta san da ita ake, ta tashi ta ɗauko hijab ta fito. Bata ce komai ba ta nufi ƙofa ta fita. Kicin ta je ta ɗauko plate ta ɗebo masa abinci ta dawo ta ajiye masa. Sannan ta wuce ɗayan ɗakin. Ta wuce ɗayan ɗakin, pure water biyu ta ɗauko ta ɗaura su akan extra plate ɗin ta kai masa gabansa ta ajiye. Maganar ta a sanyaye ta ce, "Ina yini?" Sai da ya kalle ta sannan ya amsa mata, "Lafiya lau." Daga haka ta tashi za ta wuce ɗakin. Ummanta ta ce, "Ki haɗa kayanki, idan zai tafi ku wuce tare." Saurin juyowa ta idanunta ta ce, "Ummi, ni fa ba ni da lafiya, ba zan iya zuwa ba." Ummin nata bata kalle ta ba ta ce, "Allah ya baki lafiya, amma babu abin da zai hana ki tafiya tunda ba sabon abu ba ne ba kin sani. Idan ma za ki ƙwara da jikinki ne gara ki, amma tabbas sai kin bi shi kun tafi." Kuka yana shirin ƙwace mata ta kalli Iyami ta ce, "Iyami, dan Allah ki ce ta bar ni, ni wallahi ba ni da lafiya, ba zan iya zuwa ba." Iyami ta kalli ummin nata za ta yi magana, da sauri ta girgiza mata kai ta ce, "Iyami, dan Allah kada ki ce komai, ai ta san duk sati tana zuwa, kawai rikici ne irin nata da ta saba yin sa, amma ba sabon abu ba ne ba a gurinta, kuma wallahi ko ba ta da lafiya haka za ta wuce ta tafi, Allah ya yi mata." Iyami ta kalli Aya da ke hawaye ta ce, "Yi haƙuri Shalele, je ki shirya kin ji, sai ki siyo magani ki tafi da shi." Kuka ta ƙarasa fashewa da shi ta juya da gudu ta shige ɗakinta ta faɗa saman gado. Tunda suka fara magana yake zaune yana sauraron su, bai ce komai ba. A hankali ganin Ummin ta dage sai Aya ta tafi. Iyami kuma ta bar maganar. Ya sa shi ɗan numfasawa a hankali ya ce, "Anti, ina ganin da kin yi haƙuri kin bar ta, tunda ba ta da lafiya. Idan ta samu sauƙi ko wani week ɗin ne sai ta je." Ummin bata kalle sa ba ta ce, "Ahmad, kai dai kawai ka yi shiru, amma Aya da kake gani tana wannan abin duk sati haka muke da ita kafin ta tafi. Kullum ne ta san sai ta je, amma hakan bai hanawa ta sa mu gaba tana kukan ba ta so. Ni yanzu idan na biye mata na ce ta daina zuwa ko to ta zauna sai a ga laifina. Ba kowa ne zai yarda da cewa da gaske ba ta da lafiyar ba, amma ta je ta karɓo magani ta fita tafi da shi. Allah ya sawwaƙe mata." Duk yanda suka so su sa Ummin haƙura ta ƙyale ta, Abu ya gagara, dole suka zuba idanu. Da zai tafi ya ajiye wa Iyami tuke ta siya turare, ba wai don ba su da shi ba, sai don haka nan yake shi mutum ne mai yawan alkhairi. Duk zuwan da zai yi gaishe ta baya tafiya haka nan. Iyami sai godiya da addu'a take tai masa. Yawa Ummi sallama ya fita. Yana saka takalmin shi yake jiyo faɗan da Ummin take yi wa Aya. Haka ta rako ta har tsakar gida, tana sanye da hijab, hannunta riƙe da jakarta ta kaya, tana kuka. Shi dai bai tsaya ba, ya nufi hanyar fita daga gidan. A baya Aya ta biyo sa tana matsar idanu. Ummin nata ta koma ciki ta nemi guri ta zauna tana sauke numfashi da yin kwafa. Har suka kai gidan bata daina kukan da take ba. Ya tsaya bakin ƙofar gida fuskarsa ɗaure ya ce, "Ke." Yadda ta ji muryarsa babu wasa ya sa ta sauke hannunta daga fuskarta. Idanunta har sun kumbura, fuskar kuma ya yi ja abinka da farar fata. Yana mata wani kallo kamar zai doke ta ya ce, "Me aka miki da kike wa mutane kuka?" Wasu hawayen ne suka sako idonta, a shagwaɓe ta ce, "To ai na ce ba ni da lafiya." Ta faɗa tana sake sakin sabon kukan. Shi kam kallonta kawai yake yi. Sai da ƙyar ganin yaran gidan da suke tsakar gidan suna kallon su ya ce, "Wuce ciki kafin ne bal da ke." Da sauri ta shige tana share hawaye. Ji take yi gaba ɗaya kowa ma baya son ta a yanzu. Ga wani ciwon da take ji yana taso mata incest da gaske, ba wai wasa take ba da ta ce ba ta da lafiya. Haka kuma ko da Iyami take ba ta kuɗi idan sun fita a hanya ta siya magani, ba ta karɓa ba, ta fushi ta fito gurin umminta, ta dage sai ta biyo shi sun taho. Haka nan ta buɗe ɗakin a daddafe ta shiga ta kakkaɓe ƙurar da suka sauka kan katifarta da sauran kayanta, ta share ɗakin. Tana gamawa ta kwanta rubda ciki tana juyi tana kuka har dai aka yi kiran la'asar ta tashi ta fita daga ɗakin da butarta a hannunta ta tafi ban ɗakin su. Ganin babu alamun komai har lokacin sai ciwon kawai. Ta ɗauro alwala ta fito ta dawo ɗakin. A zaune ta yi sallah, tana idarwa ta sake kwanciya a ƙasa tana juyi tana hawaye har dare babu wanda ya leƙo ta bare ya san halin da take ciki. Zuwa lokacin kam ta gama galabaita, kukan ma har ta gaji da yinsa, sai ajiyar zuciya da take saukewa akai-akai.